Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau zamu fara yada zango ne a ƙasar Amurka, inda aka yi muhawara tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasar biyu, Donald Trump da Kamala Harris. Muhawara ce da al'ummar ƙasar da ma duniya baki ɗaya suka daɗe suna jira, tun bayan kwabar da shi mai gidan Kamala Harris ɗin Biden ya yi a muhawararsa da Trump. A wajen wani muhawara dai an yi magana akan abubuwa daban-daban, kama daga tattalin arziki, manufofinsu na ƙasashen ƙetare, yaƙin Ukraine da Rasha da yaƙin Isra'ila da Gaza da dai sauransu. Yanzu kuma za mu duba su bi da bi, amma kafin nan ga wasu kanan labaran. Ana ɗauke ba daɗi a ƙasar Mexico tsakanin dubbannan lauyoyi da shugaban ƙasar kan batun yin sauyi a tsarin zaɓar alƙalai. Ƙasar Turkiya na shirin gina wajen gwajin rokoki da makamai masu linzami a ƙasar Somaliya. Kazalika za ku cewa wani lauya kuma ɗan fafutuka a Najeriya ya nuna damuwarsa game da yadda gwamnatin Najeriya ta kama masu zanga-zanga ta jefa su gidan yari, ta bi tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello na yawo abinsa. Labaran da tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A jiya ne aka yi zazzafan muhawara tsakanin 'yan takara biyu a zaɓen shugabancin ƙasar Amurka, Donald Trump da Kamala Harris, al'amarin da kowa ke jira. Wannan muhawara dai ta kasance mai mahimmanci ga 'yan takarar biyu, kuma abin da kowa ke sa rai shi ya faru a wannan guri. Muhawarar ta yi yaji ta ce ta tun daga farko har ƙarshe, yanzu kuma za mu duba wasu muhimman ɓangarori na wannan muhawara. A karon farko Kamala Harris da Trump sun haɗu a wajen muhawara, wannan ita ce ganawarsu ta farko, ga kuma ta yadda suka fara.
Kamala Harris. Let's have a good debate.
You see, have fun.
Wannan dai shi kaɗai ne lokacin da 'yan takarar biyu suka kasance cikin natsuwa kamar babu wata takaddama a tsakaninsu, amma na fara wannan muhawara suka kake ta ko ina. Tambayar da aka fara musu a wannan guri ita ce batun tattalin arziki. Shin Amurka na jin daɗin tattalin arzikin ƙasar a yanzu bisa yadda suke shekaru 4 da suka gabata? Kamala dai ta yi ƙoƙarin suka Trump ta wannan fanni, ta yi magana akan zamaninsa lokacin da yana shugaban ƙasa, ta yi magana akan rashin aikin yi da kuma rage wa manya-manyan attajirai kuɗin haraji da ya yi. Trump ya mai da martani da batun hauhawar farashin kayayyaki, inda ya ce tattalin arzikin ƙasar Amurka gaba yake da durƙushewa ƙarƙashin gwamnatin Joe Biden da Kamala Harris.
Let's talk about
Bara mu magana akan abin da Donald Trump ya bar mana. Ya bar mana mafi munin rashin aikin yi tun daga zamanin Great Depression.
Employment since the Great Depression.
Look, we've had a terrible economy.
Muna da mafi munin tattalin arziki a yanzu domin hauhawar farashin kayayyaki da aka sani da yake lalata ƙasa. Mun ga tashin farashin abubuwa da mutane kalilan ne suka taɓa ganin irinsa, mafi muni a tarihin ƙasarmu. Bayan hakan 'yan takarar sun yi alkawarin daidaita tattalin arzikin ƙasa. Trump ya ce yana son tsaurara kuɗin haraji akan kayayyakin da ake shigowa da su da ƙasashen ƙetare tare da ɗaukar matakan da suka dace a fannin gyara tattalin arziki. Ita kuma Kamala ta ce tana so ta ƙara kuɗin haraji akan kamfanonuwa tare da hukunta masu ƙara kuɗin kayayyaki ba bisa ƙa'ida ba. Daga nan kuma sai aka musu magana kan batun baƙin haure, wanda kowa san cewa gwamnatin Biden da Kamala Harris sun gaza a wannan fanni matuƙa. Amma wajen muhawarar sai Kamala Harris ta yi ƙoƙarin ƙaurace wannan tambaya saboda ba ta so ta tunzura Trump, ba ta so ta ba shi haushi saboda ita kanta ta san cewa sun gaza. Sai ta karkatar da magana kan wani abu na daban saboda ba ta so ta zuba masa man fetur ya fara zuba. Da masu musu tambaya suka tambayi Kamala Harris game da bakin haure, maimakon ta je kai tsaye ta ba da amsar da ya dace akan abin da aka tambaye ta, sai ta karkace, inda ta ce ai magoya bayan Trump sun gaji da shi. Idan aka lura za a ga cewa a wajen kamfen ɗinsa suna tashi su fita idan suka gaji da maganganunsa.
And what
Sannan kuma idan kun lura za ku ga cewa mutane suna ficewa daga wajen taron kamfen ɗinsa domin damuwa da gajiya.
Don't leave my rallies.
Mutane ba sa barin wajen kamfen ɗina. Ya kasance babban taron kamfen a tarihin siyasa. Hakika wannan magana ta yi matuƙar taɓa Trump. Sai dai ya mai da martani ta hanyar ɗago batun tarihin aikin Kamala, inda ya ce ita ce mai kula da iyakokin ƙasa a ƙarshen gwamnatin Biden, amma ta gaza dakatar da shigowar baƙin haure. Ya ce Kamala har da Joe Biden sun lalata ƙasar Amurka. Sai dai ga abin da ya fi baiwa mutane dariya.
They're eating the dogs.
Suna cin maguna da karnuka, waɗanda ke shigowa suna cinye mutane karnukansu da maguna.
They're eating the pets of the people that live there.
A nan dai Trump na magana ne akan wani batu da ya riƙa yawo a birnin Ohio, cewa ai bakin haure na cinye maguna da karnukan mutane a garin. Sai dai alƙalan muhawara sun tabbatar masa da cewa hukumomin yankin sun ce wannan labarin ƙarya ne, amma shi bai yadda ba. Bayan nan kuma 'yan takarar biyu sun yi musayi yawo akan batun mallakar bindiga a ƙasar. Sai dai babu ɗaya daga cikinsu da nuna wata alama na hana damar mallakar bindiga a Amurka.
She has a plan.
Tana da shiri na karɓewa kowa bindigarsa.
Gun. She has a plan.
President Trump, we do have to move.
Then this business about taking everyone's guns away.
Wannan magana ta karɓe mutane bindigunsu, mu ɗinnan mun mallaki bindiga, ba za mu taɓa karɓe kowa bindigarsa ba. Sannan sun tattauna akan batun manufofinsu na ƙasashen ƙetare. A nan sun yi magana akan manya-manyan yaƙe-yaƙe guda biyu, yaƙin Ukraine da Rasha da na Isra'ila, amma sun fara da na Ukraine da Rasha ne. Trump ya ce Kamala Harris na da damar hana faruwar wannan yaƙi, amma ta ƙi, inda ita kuma ta soke shi akan yabon Putin da yake yi. A kuma ƙara da cewa shugaban ƙasar na Rasha zai iya yin karin kumallo da shi Trump ɗin.
But just so you understand,
Amma kun fahimci cewa an tura ta domin tattauna zaman lafiya tun kafin a fara wannan yaƙi. Bayan kwanaki 3 Putin ya shiga ƙasar ya fara yaƙi, saboda duk abin da suka faɗa a gurin shirme ne da gazawa.
And stupid.
If Donald Trump
Idan da a ce Trump ne shugaban ƙasa, da yanzu Putin na zaune kan Ukraine. Sai kuma batun ɗan yaƙin na Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Gaza, a nan ma 'yan takarar biyu salo iri guda suka yi amfani da shi. Trump ya soki Kamala Harris ɗin kan batun Isra'ila, inda ya ce ta tsani Isra'ila. A wannan darasi ta tsaya tsayin daka domin kare kanta.
What we know is
Abin da muka sani shine wannan yaƙi sai ya ƙare, ya zama dole kuma cikin gaggawa. Hanyar da muke so yaƙin ya ƙare shine yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, sannan muna so a sako waɗanda aka yi garkuwa da su.
We need the hostages out.
She wouldn't even meet.
Kwata-kwata ta ma ƙi gana da Netanyahu lokacin da ya je majalisa domin yin jawabi mai muhimmanci. Ta ƙi kasancewa a gurin saboda tana wajen fati. Ta tsani Isra'ila.
She wanted to go to the sorority party. She hates Israel.
Kamala Harris dai bata faɗi wani muhimmin shiri ba da zai kai ga tsagaita buɗe wutar. Shi kuma ce da a ce shine kan karagar mulki da ma yaƙin bai faru ba tun farko, sai dai shi ma bai bayyana wani shiri ba na kawo ƙarshen yaƙin in ya lashe zaɓen. Ya dai iya ƙoƙarinsa domin ɓata Kamala ɗin suna a fannin manufofinsa na ƙasashen ƙetare. Ya yi magana akan ficewar Amurka da ƙasar Afghanistan, wanda ya baiwa gwamnatin Taliban dawowa kan karagar mulki. Kazalika sun yi muhawara akan ƙasar China. Kamala Harris ta zargi Trump da siyar da na'urorin fasaha da ake kira da chip ga gwamnatin China. Ta ce Trump ya siyar da Amurka ƙasar China tare da lalata ginshikin tsaron ƙasar su. Sai dai shi ma ya mai da martani ta hanyar nuna namijin ƙoƙarin da yi a fannin kasuwanci tare da harajin da ya lafta kayayyakin da ake shigowa da su daga Beijing ɗin. Waɗannan su ne muhimman ɓangarori a wannan muhawara tasu. Ga waɗanda suka damu da kisan da Isra'ila ke wa Falasɗinawa a Gaza kuma, ina son gaya muku cewa a kaf cikin waɗannan 'yan takara biyu babu ɗaya na arziki. Babu wani wanda ke da shirin kawo ƙarshen wannan yaƙi, tare da kawo ƙarshen wahalhalun da Falasɗinawa suke ciki har ma da kafa ƙasarsu, babu ko ɗaya da yake son hakan. Burinsu shi ne, ko kuma ce manufarsu ita ce shafa Falasɗinawa tare da ƙwace yankunansu. A wannan taƙi Allah kaɗai ne zai iya kawo musu ɗauki. Da haka kada ku dogara da wani ɗaya daga cikin waɗannan 'yan takara na shugabancin ƙasar Amurka. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Mexico, inda rikici ya ɓarke tsakanin shugaban ƙasar da lokaci ƙalilan ya rage masa da kuma dubbannan lauyoyi da al'ummar ƙasar. Wannan shine Andres Emmanuel Lopez Obrador. Shine shugaban ƙasar Mexico da gab yake da ya expire, yana more 'yan makon da suka rage masa a ofishi. Sai dai kafin nan yana da wasu ayyuka da bai karasa ba. Shugaban ƙasar zai kauce a watan Oktoba wannan shekara, amma kafin nan yana so ya sauyi a ma'aikatar shari'a ƙasar. Yana so a riga zaɓar alƙalai kamar yadda ake zaɓar gwamnonin, shugabannin ƙasa, ciyamomin 'yan majalisu, ma'ana ta hanyar kaɗa ƙuri'a a maimakon ɗauko su a ba su wannan mukami. Ƙasar dai na da alƙalai kimanin 7,000, kuma ana zaɓar su ne ta hanyar duba abubuwa guda uku: cancanta, gwaji da horo. A taƙaice dai ana duba ƙwarewa da kuma daɗewar da alƙali ya yi yana aiki a ma'aikatar shari'ar ƙasar. Amma kan gab yake da ya sauya, kamar na gaya muku, shugaban ƙasar yana so a riƙa zaɓar alƙalan ta hanyar kaɗa ƙuri'a kamar dai wasu 'yan siyasa, kama daga babban alƙalin kotun koli, alƙalin jiha da na ƙananan hukumomi. Takaice dai duk wanda ke da cikakkiyar digiri a karatun lauyanci, wala babba ko ƙarami, ya cancanta bai cancanta ba, zai iya tsantar kansa a kujerar alƙalanci muddin ya samu ƙuri'un da suka dace. Shugaban ƙasar da ya ce da taimakon wannan mataki nashi kowa zai ringa ɗaukar alhakin wata ɓarnar da yayi. Zai sa yarda a ma'aikatar shari'a, zai taimaka wajen yaƙar cin hanci da rashawa. Sai dai masu suka da abokan adawa ba su yarda da hakan ba. Hasali ma sun ce wannan mataki nashi shi zai ƙara lalata lissafi, zai ɓata lissafi baki ɗaya. Don ma'aikatar shari'a za ta kasance mai biyayya ga jam'iyya mai ci a ƙasar da ake aikata miyagun laifuka. Masu laifuka za su riga zaɓar ɗan takarar da suke so. A sakamakon hakan dai dubbunan lauyoyi da 'yan gari ne suka bazama kan titi domin gudanar da zanga-zangar adawa da wannan mataki na Obrador. Sannan ma'aikatar shari'a ta tafi yajin aiki baki ɗaya. Abin da ya fi damuna shine ƙarfin zai koma wajen mutum guda. A yanzu dai akwai masu ƙarfi uku a ƙungiyar. Idan ɗaya ya gaza, sauran za su iya riƙe ta.
Nosotros
Ba za mu taɓa kasancewa masu bautata jam'iyyar siyasa ba. Bai kamata a zaɓi alƙali ta hanyar suna da ƙuri'a ba. Ya zama wajibi a zama alƙali ta hanyar cancanta, ilimi, sakamakon jarabawa da ƙwarewarsu a aikin shari'a, wanda ke ba su damar zuwa kowane mataki.
Llegar a
Wannan zanga-zanga dai ta yi tsanani da yawa, amma ko kaɗan shugaban ƙasar bai damu ba. Hasali ma ya miƙa buƙatar tasa zuwa majalisun ƙasar. A wannan mako ta wuce ƙaramin gida, a mako mai zuwa za a miƙa ta majalisar sanatoci, inda can ma ake sa ran cewa za a zantar da ita. Kuma muddin hakan ta faru, wannan zai kasance babban sauyin da aka yi a tarihin ma'aikatar shari'a a faɗin duniya baki ɗaya. Tambayar dai anan ita ce, shin hakan zai aiki kuwa? Domin samun amsa wannan tambaya, bara mu duba yadda ake zaɓar alƙalai a ƙasashen duniya. Ana zaɓar alƙalai ne ta hanyoyi guda uku. Na farko shine zaɓa ko kuma in ce bayar da muƙamin, inda cibiyar alƙalai ke zaɓar alƙali, amma yawanci haɗi da zantarwar majalisar wakilai. Wannan tsari shine ƙasashe da dama suke amfani da shi a faɗin duniya. Tsari na biyu kuma shine gwaji ko kuma in ce jarabawa. Ƙasashe irin su Masar, Finland, Faransa, Singapore suke amfani da wannan tsari. Hanya ta uku kuma ita ce zaɓe, sai dai yayi daban da shi wancan na ƙasar Mexico. Bari an muku bayani. Ƙasashe irin su Amurka, Japan, Switzerland da Bolivia da dai sauransu suke amfani da wannan tsari. Bayan ƙasa bane za su fito su kaɗa kuri'a, a'a, za a ƙirƙiri wata ƙungiya ne a cikin ma'aikatar shari'a. Wannan ƙungiya ita za ta zaɓi alƙali. Kuma yawanci ma alƙalan jiha ake zaɓa banda na tarayya. Na ƙasar Mexico ko 'yan ƙasa ne za su fito da katukan zaɓen su zo su kaɗa ƙuri'a kamar yadda suke kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa, gwamna da 'yan majalisu. Shugaban ƙasa yana so ya cire duk wani bincike a tsarin ɗaukar alƙalan. A cewar rahoton, ta wani ɓangaren matakin nashi yana da amfani. Domin shi wancan ɗayan tsarin yana da ɗana ɗaukar lokaci kafin a zaɓi alƙali, domin sai an ƙwaƙƙwaran bincike. Wasu lokutan ana nuna san kai da dai 'yan matsaltsalu da ba a rasa ba. Sai dai kuma gwara shi da tsarin zaɓe. Domin a tsarin zaɓe za a riƙa take haƙƙi, cin hanci da rashawa zai ƙaru, za a riƙa amfani da alƙalai a siyasa da dai sauran abubuwa makamantan hakan. Alƙalai ba 'yan siyasa ba ne, amma kuma kowace gwamnati na da haƙƙin yin abin da ta ga dama a ƙasar ta ba tare da kowa ya tsoma mata baki ba. A yau ma bara mu ƙara leƙawa ƙahon nahiyar Afirka, yankin da ke zagaye da tekun Bahar Maliya, gaɓar tekun Aden da tekun Indiya. Yankin na da matuƙar muhimmanci a fannin kasuwanci da tattalin arziki. Kasancewarsa a wannan guri ya janyo idanun manyan ƙasashen duniya, kowa na son gutsiran yankin, kama daga Amurka zuwa China, har ma da wasu manyan ƙasashe a yankin na Larabawa irin su Turkiya. Ankara dai ta mai da hankali wajen samun gurin zama a wannan yanki. Wani sabon rahoto ya bayyana cewa ƙasar Turkiyya na shirin gina wani muhimmin guri domin gwajin rokoki da makamai masu linzami a ƙasar Somaliya. Ƙasashen biyu, Turkiyya da Somaliya, na kan tattaunawa akan wannan shiri. Jami'an gwamnatin Turkiyya sun ce suna sa ran gwamnatin ta Somaliya ta amince da shirin nasu. Sai dai har yanzu gwamnatocin ƙasashen biyu ba su fito kai tsaye sun sanar da shirin nasu ba, amma dai wasu majiyoyi masu ƙarfi na kusa da gwamnatin Turkiyya sun sanar da cewa Ankara na son gwajin makamanta, kuma kasancewar Somaliya kusa da tekun India zai baiwa Ankara damar gwajin makamanta masu dogon zango. Turkiyya dai ta jima tana aiki wajen ƙara dogon zango ga wani makaminsu da suke kera a cikin gida, ana ce da shi Tayfun. Ana so a ƙara masa nisan kiwo daga kilomita 560. Kuma ƙasar Somaliya ita ce gurin da ya dace, kasancewa ta kusa da wani abu da suka kira da equator a turanci. Kasancewa ta annan guri yana ƙara inganci da tafiyar rokoki. Ƙasar Turkiyya dai ta jima tana son shiga gasar ƙera makamai ta duniya. Ta kuma kwashe tsawon shekaru tana son gwajin makaman nata da take kerawa a cikin gida, saboda su ba su da isasshen gurin da ya kamata su yi wannan gwaji. A shekarar 2021 shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya sanar da wani shirinsa na tsawon shekaru 10 a aikin da ƙasar take yi na sararin samaniya, wato space kenan a turanci. Watanni a wannan lokaci sun bayyana cewa Ankara za ta buƙaci gurin da za ta ringa harba jiragen sama jannati a ƙasar Somaliya. Rahotannin yanzu kuma sun bayyana cewa Turkiya za ta gina tashar sararin samaniya a Somaliya a wani ɓangare na shirin nasa na dala biliyan 1 domin cimma shiga duniyar wata a shekarar 2028. Gina da kula da wannan tasha dai za ta ci dala miliyan 350. Kuma Ankara na samun ci gaba a shirin nata a cewar rahoton. Turkiyya dai tana ɗaya daga cikin ƙasashe kalilan da ke ƙarfafa alaƙarsu da ƙasar Somaliya. Dama tuni dai Turkiyya ta gina babban sansanin sojan ta a ƙasar. Kazalika ƙasashen biyu sun rattaba hannu akan yarjejeniya daban-daban a 'yan watannin da suka gabata, kama daga yarjejeniyar tsaro, haɗin gwiwa da makamashi. A watan Yuli majalisar dokokin ƙasar ta zantar da buƙatar shugaban ƙasar na a baiwa wani jirgin sojin ruwa dama zama a ƙasar Somaliya na ɗan shekaru 2, duk a cikin yarjejeniyar tasu ta tsaro. A sama hakan, Ankara ta gina makarantu, asibitoci, haɗi da ababen more rayuwa, har ma da baiwa ɗaliban Somaliya tallafin karatu a Turkiya. Ta ɓangaren diplomasiya kuwa, tana iya ƙoƙarinta wajen shiga tsakani don yin sulhu a wata rigima da Somaliya take da Habasha, dangane da wata yarjejeniya da Addis Ababa ta kulla da ɓallallen yankin Somaliya da ake kira da Somaliland. Haka ta kowane ɓangare ƙasar Turkiya na faɗaɗa sawunta a nahiyar Afirka. Wasu masana sun bayyana cewa ba iya yankin ba, har ma da wasu ƙasashen a nahiyar Afirka, duk ta hanyar amfani da salo iri guda. Wani ɗan fafutuka kuma lauya a Najeriya mai suna Deji Adeyanju a jiya Laraba ya zargi gwamnatin Najeriya da mai da zanga-zanga wani babban laifi. Lauyan ya zargi gwamnatin tarayya da gazawa wajen gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, amma kuma ta tabbatar da cewa An tura masu zanga-zanga gidan yari. Deji ya tsokaci akan yadda babbar kotun tarayya da ke birnin Najeriya Abuja ta ba da belin kowane daga cikin waɗannan masu zanga-zanga akan zunzurutun kuɗi har naira miliyan 10 10. Kotun na zargin masu zanga-zanga har su 10 da yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu daga 1 ga watan Yuli zuwa 4 ga watan Agustan wannan shekara. Mai shari'a Emeka Nwite ne yanke wannan hukunci. Amince da bayar da belin masu zanga-zanga bisa wasu sharuɗa. Ya zama wajibi kowane daga cikin waɗanda ake zargi da yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya kawo wanda zai tsaya masa tare da wannan zunzurutun kuɗi naira miliyan 10, kuma ya zama wajibi kowanne daga cikin wanda za su tsaya masa ya kasance suna da gida a birnin tarayya Abuja. Lauyan da ya furta waɗannan kalamai ne yayin da yake ganawa da manema labarai a wajen kotun a jiya Laraba.
What I have to say is that the
Abin da zan iya cewa shine ya kamata gwamnati ta mai da hankali kan abin da ya dace. Zai su kama Yahaya Bello domin shi yanzu ya fi ƙarfin shari'a, amma baya fuskantar wata doka sai waɗanda ke zanga-zanga wani da kai don ci gaban ƙasa, gashi yanzu an tura su gidan yari. Lauyan ya ƙara da cewa ta ya za a yi zanga-zanga ta zama laifi? A koda yaushe za ta ci gaba da zama abin da ya dace, kuma ana ƙarfafa 'yan ƙasa gwiwa su ci gaba da fita suna gudanar da zanga-zanga a duk lokacin da aka musu wani abin da bai dace ba, a duk lokacin da suka ga dama. To masu kallon, duka duka dai an naka ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku yi like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin ya zaka ji idan a ce ana biyan ka akan kowane bidiyo da kai a matsayinka na content creator, musamman ma Africa da aka mayar da mu saniyar ware a duniya? Yawancin shafukan sada zumunta ba sa biyan Afirka kamar TikTok da Instagram. To yanzu fa wannan labari ya sauya. An samu wasu zakakurai a Najeriya sun ƙirƙiri wani shafi na sada zumunta da zai riƙa biyan kowa da kowa da zarar kun ɗora bidiyo ko hoto. Ana kiransa da Vendor Stack. A Vendor Stack muddin zaka ɗora bidiyo, to fa za su biya ka, musamman ma a ce kai da kanka zauna ka ƙirƙiri wannan bidiyo. Waɗannan su ne 'yan salalan da na samu a tsakanin 'yan kwanaki a shafin na Vendor Stack. A hakan ma wai sabo ne, bai kai ga yin suna ba tukuna. Yana da matuƙar sauƙi. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta Vendor Stack akan wayoyinku. Ku rijista, ku ɗora bidiyo, ku fara ƙirga 'yan silalla. Kar ku yadda ku ci gaba da ƙona data ko a banza kuna kallon bidiyoyin wasu ba tare da kun yi wani abu da zai baku kuɗi a yanar gizo ba. Yanzu zamani ya sauya, kuɗi ya koma yanar gizo. Kar kuma ta ku bibiye ni a can @BashTV Hausa. Mu jame da ku a Vendor Stack.
Aha, to alhamdulillah.